Kaf yaƙuƙuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu inda aka kashe mace ko ɗaya. Sai a yaƙin Hunaini an samu labarin an kashe wata mace ƙwaya ɗaya a yaƙin Hunaini. Manzo Allah ya ga gawar ta ya ce kai, bai kamata a ƙara kashe mace ba. Sannan na biyu, ba inda aka kashe tsoho kaf a yaƙuƙuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a yaƙin Hunaini. Shi ma wannan tsohon labari ne ya zo cewa shi ya shirya yaƙin, da aka tashi yana cikin waɗanda aka kashe. Amma ce kaku kashe tsofaffi, kaku kashe mata, kaku banka wa gonaki wuta, kaku ƙona gidaje, ko Kirista kuka samu a coci suna bauta, kaku kai musu hari. Akwai ladubba da ƙa'idodi da ake a musulunci. Sannan a duk yaƙuƙuwan manzo Allah kan babu inda aka wa wata mata fyaɗe, ba inda aka yi wasosan dukiya, ba inda aka cinna wasu family wuta. Kaf gabaki ɗaya ka bi su tun daga Uhud, tun daga Badar har zuwa Taboka, yaƙuƙuwa 25, wasu ƙara bi su ce 27, hare-hare 70, amma da musulmin da wanda musulmi gabaki ɗaya bisa haura 1,500 ba. Ma magana sai a jingina wa musulunci ta'addanci, bayan ku addini ne na gaskiya, na adalci, ya zo ne ya tsare wa mutane abu biyar: addininsu, rayukansu, dukiyarsu, hankalinsu, mutuncinsu. Kuma ɗan adam ba inda zai samu kyakkyawar rayuwa sai inda ake kula masa da addininsa. Ba inda zai samu kyakkyawar rayuwa sai ya samu security akan ransa. Ba inda zai samu kyakkyawar rayuwa sai ya samu security akan dukiyarsa. Ba wanda zai ƙwace masa, ko ya masa fashi, ko ya masa sane, ko ya masa zamba, ko ya masa ha'inci, ko ya masa abin da bai kamata ba. Hakanan hankalinsa, an haramta abun maye wanda zai kusan masa da hankali. Sannan mutuncinsa, kada wani ya shiga social media ko rediyo ko talabijin ko jarida ya maka kage ya ce kayi kaza ba kai ba. Duk wanda ya maka kage sai an bulale shi bulala 80 idan bai kawo shaida ka yafe masa ba. Wannan addinin shi zaka dangana ga ta'addanci, akrama kalla, dan damu da bakin magana. To da ya kamata wanda Allah ya ba su ilimi, ya ba su basira, ya ba su hikima, su dinga rubutu suna faɗa kyan musulunci da adalcinsa da gaskiyarsa da tausayinsa da rahamarsa da san haɗin kansa da yafiyarsa da afuwarsa da mutunta mutum da darajta shi, da abubuwa da suka faru a yaƙuƙuwan musulunci na adalci da gaskiya da kiyaye dukiyar jama'a da hana ƙwace da sace da sauransu.